Jama'a masu kallo da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta da muhawara, Assalamu alaikum. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kalli tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Bani Kwamasi da ke cikin garin Katsina, inda Alaramma Malam Usman Sani Saulawa yake jan baƙi, Shek Samu Bakori yake fassarawa. Ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina a majalisar tarayya, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, shi ne yake ɗaukar nauyin kawo muku tafsirin domin ɗaukaka kalmar Allah. A sha kallo lafiya.
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya da yabo da kirari ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda da amincewar shi da yardar shi ya raya mu, ya ba mu rai da lafiya da dama, muka halarci wannan wuri, masallacin Masjid Bani Kumasi, wanda ke unguwar GRA a garin Katsina, don halartar wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani da mukan gabatar a irin wannan lokaci na bayan la'asar a kowace rana a cikin wannan wata na Ramadan. A cikin wannan wata na Ramadan, shekarar bana shekara ta 1446. ‘Yan uwa musulmi, yau 1 ga watan Ramadan, kuma ita ce ranar farko da za mu fara wannan karatu. Godiya da jinjina da girmamawa da yabo da kirari ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu, muka ga wannan shekara lafiya, har ga mu mun zo cikin wannan wata mai albarka. Za mu ci gaba da tafsiri kamar yadda aka saba a cikin wannan wata na Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Fuskokin nan a bara ma mu ne muka haɗu a nan, amma kuma akwai da yawa waɗanda mun haɗu da su a nan, amma yau babu su. Na ƙarshensu shi ne wanda aka yi masallar janaza jiya-jiyan nan, wanda yana daga cikin waɗanda suke halartar wannan majalisi, mai gari Alhaji Adamu Illela, Allah ya gafarta mishi. A cikin 'yan kwamitin masallaci ma, shi ma akwai wanda bara da su aka yi Ramadana, bana kuma su ma, shi ma babu shi. Bara waccan ma akwai wanda mun yi Ramadana da shi, amma bara kuma ba mu same shi ba, shi ma ɗan kwamitin masallaci. Bana ma mun rasa mutum guda, Malam Kamaluddin Bala, wanda aka fi sani da Kamaluddin Mejo Bala. Shi ma ya rasa ran shi, Allah ya ɗauki rayuwar shi. Duka muna sa su cikin addu'o'in Allah ya gafarta musu zunubansu, Allah ya karɓi baƙuncinsu, ya sa aljanna ta zamanto makoma a gare su. Abinda suka bari na zuriya, Allah ya musu albarka. Ɗan uwa, abin da ya sa na kawo wannan magana da zamanto ita ce wa'azinmu na farko a yau da za mu fara da shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mu rana, ya ba mu dama. Yau shekara guda kenan, ga mu Allah ya ban mu, ya ba mu rayuwa, ya ba mu ma lafiya, gashi za mu ƙara ganin wata shekara, wani Ramadanin kuma. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba, abin godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan ya kai ɗan uwa, ka sani cewa yanda waɗancan suka tafi sun ga bara amma ba su ga bana ba, to kai ma wata ran za a saka cikin waɗanda za a ƙirga sun ga bara ba su ga bana ba. La mahala, dole sai haka ta faru. Ba laifi suka yi ma kowa ba, ba Allah laifi suka yi mashi ba ya ɗauke su. A lokacinsu ne ya zo, wasunsu ma suna gaɓar ƙuriciyarsu kuma lokaci ya zo Allah ya ɗauke su. Saboda haka ya zamanto izina gare mu, ya zamanto abun wa'azi gare mu, ta mu gyara alaƙarmu da Allah subhanahu wa ta'ala, mu gyara alaƙarmu da sauran halittu na Allah, don mu samu mu tsira ranar da za a fiɗi irin abin da aka fiɗi yanzu a kanmu, ranar da za a ambaci cewa muna tare da shi azumin bara amma bana babu shi. Allah ya sa mu cika da imani. Kamar kullum, yau ne za mu fara wannan tafsiri, kuma muna tare da jagoranmu a cikin wannan tafiya, shugaba na kwamitin amintattu na wannan masallaci, wanda duk shekara yakan zo ya ba mu kalmomi na ƙara ma al'amarin ƙwarin gwiwa da kalmomi na jan hankali da kuma addu'a ta alkhairi ga wannan majalisi. Wannan bawan Allah ba wani ba ne ba illa babban jojin jihar Katsina, Dr. Justice Musa Ɗanladi Abubakar, wanda sananne ne a cikin wannan harkai tun ba ma a nan masallacin Masjid Bani Kumasi ba. Allah bai muna barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض، أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه، وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
To, alhamdulillah. In ba a manta ba, karatun da muka tsaya a shekarar da ta gabata, mun tsaya tafsirin aya ta 103 a cikin Suratul An'am, wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Ita muka fassara kuma muka ce insha Allah za mu ƙara bayani akan ita wannan ayar. To sai na ga ya fi dacewa mu ɗauko zancen da ya sa har aka kawo maganar la tudrikuhul absar, mu faro daga farko, shine aya ta 100 daidai da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum. Ita ce wadda malam ya fara karantowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma sun sanya wa Allah aljannu a matsayin abokanan tarayya, shine wa ja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum, ma'ana suka sa ma Allah abokanan tarayya aljannu, wa khalaqahum, alhali kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce su. Wannan duk mun fassara wannan a wancan tafsiri da muka yi a baya. Allah ya ce wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, sannan suka ƙirƙiri ko suka ƙagi ‘'ya'ya maza da ‘'ya'ya mata suka ƙaga ma Allah subhanahu wata'ala. Wasu suka ce Allah yana da ‘'ya'ya maza, Wasu suka ce ‘ya'ya mata. Duka wanda ya tabbata a cikin Alƙur'ani, duk mun yi bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Suka sanya mala'iku waɗanda mala'ikun nan bayin Allah ne, Allah ne ya halicce su, suka ce ai inathan, suka ce mata ne, ‘ya'yan Allah ne mata. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin wasu surorin, kamar cikin suratul Safat, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin cewa sun jingina mashi ‘ya'ya mata. Sannan a cikin suratul Nahli shi ma akwai irin wannan magana, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sun jingina ma Allah ‘ya'ya mata, amma in su aka ba su albishir da cewa an haifan masu mata, fuskokinsu suna murtukewa don ba su son a ce an haifan masu mata, saboda tsananin ƙyamar haihuwar mace da suke da ita a wancan lokacin. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce subhanahu wa ta'ala amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma Allah ya ɗaukaka daga irin abin da suke siffanta shi da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa badi'us samawati wal ard, shi Allah shine wanda ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasai. Shi ya ƙagi halittar sammai da kuma ƙasa. In an ce an ƙagi abu, in ka ji an ce an ƙagi abu, to ana nufin kafin a yi wannan ƙagen to babu abun, ba irin shi kwata-kwata. Shine kalmar abin da kalmar badi'u take magana. Ma'ana lokacin da Allah ya ƙirƙiri sammai da ƙasai, kafin ya ƙirƙire su ba wani abu mai kama da irinsu, babu wani abu da aka yi tunanin a yi mai kama da irinsu. Kenan irin wannan halittai Allah shi ya ƙirƙire ta da kan karan kan shi ya ƙirƙira ya halitta. Shine badi'u samawati wal ard. Anna yakunu lahu waladun. Can kaga al'aya baya ta yi bayanin cewa sun sanya ma Allah abokan tarayya wajen bauta, su ne aljannu, kuma Allah ne ya halitta su. Sannan suka sa ma Allah ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, suka ƙirƙiri ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata suka jingina ma Allah. To nan sai Allah ya ce anna yakunu lahu walad, yaya Allah zai ya samu ɗa, walam takul lahu sahiba, kuma baya da mata. A ɗabi'ance har a dabbobi ba a haihuwa sai an samu mai namiji da kuma mace. Haka a cikin mutane ba a haihuwa, dole sai an haɗu tsakanin namiji da kuma mace. To yaya za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya zamanto yana da ɗa kuma bai da mata? Ina fata an gane, shine an la yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya za a ya zamanto yana da ɗa alhali shi kuma ya halicci komai da komai? Ya za a ce wannan ɗanka ne kuma at the same time a ce kai ka halitta shi? Tana yiwa? Eh, tana yiwa a ce wannan ɗan mutum ne kuma shi ya halitta shi? Kaga an haɗa wasu abubuwa waɗanda ba za su taɓa yiwuwa ba kenan. Sai Allah ya ce huwa bi kulli shay'in alim. Sannan kuma bayan cewa shi ya halitta komi kuma shi ya san dukkan wani abu, yana da ilimi a kan shi. Wannan duka hujjoji ne na cewa babu yanda za Allah ya samu ɗa. Babu yanda za Allah ya samu ɗa. Na farko bai da mata, na biyu kuma shi ya halitta komi, wannan ɗan kuma yana cikin komi ɗin da Allah ya halitta. Na uku kuma Allah ya san komi, yana da ilimin komi. Bare a ce a'a, ai kahin ya haihi ɗan ko kuma kahin ya samu ɗan bai san zai samu ɗan ba. Ina fata an gane wannan. Saboda haka to aya ta gaba sai Allah ce zalikumullahu rabbukum. Wannan duk ina ainihin ba da samari ne na abin da muka karanta a baya, wanda mun yi fassara su sosai, a mun hiɗi maganganun malamai game da wannan ayoyin, dan muna so mu riski aya ta gaba ne wadda akan ta muka tsaya. Allah ya ce zalikumullahu rabbukum. Yace wannan da aka yi bayani shiwa badi'us samawati wal ardi, wanda ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasai, wanda kuma shine wa khalaqa kulla shay'in, Ya halicci komi da komi. Sannan kuma shine wa huwa bi kulli shay'in alim, wanda yake da sani ga komi kuma. Shi wannan Allahn to rabbukum, to ubangijinku ne. Shine ubangijinku ko? La ilaha illa huwa, babu wani abun bauta wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya illa huwa, sai shi. Khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komi. In an ce kulli shay'in ana nufin komi. In ka ce komi, ni, kai, mu, duka mutane sun shiga, aljannu sun shiga, dabbobi sun shiga, mala'iku sun shiga, duk wani abu da ka san an halitta, halitta ce, yana cikin talikai. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halitta shi, yana ƙarƙashin kulla shay'in ɗin da Allah ya ce. Khaliqu kulli shay'in, mahaliccin kowane abu. To sai Allah ya umarci, sai ya ce fa'buduhu, to ku bauta mu. Akwai hikima a nan. Me hikimar da ke ciki? Can baya an taho, Allah subhanahu wa ta'ala ya fiɗi abin da mushrikai kafirai suka yi mashi, sun haɗa shi da aljannu a wurin bauta, suka jingina mai ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Allah subhanahu wa ta'ala duk ya kore ma kanshi waɗannan abubuwan, ya ce subhanahu, ya tsarkaka, wa ta'ala, ya ɗaukaka, amma ya sifun da abin da suke siffanta shi da shi na cewa yana da ‘ya'ya ko kuma aka haɗa shi da shi na aljannu wajen bauta. Allah subhanahu wa ta'ala ya wasafta kanshi, ya hiɗi ko shi wane ne, shi ne wanda ya ƙirƙiri sammai da ƙasa, kuma baya da ‘ya'ya saboda bai da mata, sannan shi ya halicci komi da komi, sannan shi ke da ilimin sanin komi da komi, sannan kuma shi ne Ubangijinmu, sannan shi ne ya ƙara cewa kuma shi ne mahaliccin komi. To dukkan wannan me ya cancanta a mai? Fa'buduhu, to ku bauta mashi. Wanda yake da wannan sifofin, me ya cancanta a mashi? Kawai a bauta mashi. Wanda kuma bai da wannan sifofin, bai yi ba, bai cancanta a bauta mashi ba. Sai ce wa huwa ala kulli shay'in wakil. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine mai kiyayewa ga komi, shine wakili na komi. Wannan su ne ayoyin da muka ɗebo na baya wanda mun yi tafsirin su a wancan shekarai. To sai gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wannan Allah ɗin da aka siffanta a can baya, wanda ya cancanci a bauta mashi, wanda kuma shi ke tsaron komi, shi ke wakilin komi da kowa, to la tudrikul absar. Kamar Allah yana so ya gaya mu wane ne shi banda wancan wasfu ɗin da yana so ya gaya mu kuma banda wannan kuma ya Allah yake. Sai ce la tudrikul absar. Shi wannan Allah gana ne ba su riskar shi. Wa huwa yudrikul absar, shi kuma shi ke riskar gana ne, komi yana gani, duk wani mai gani yana ganin ganin nashi kuma yana ganin shi abin da ke da ganin. Huwa latiful khabir. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala mai tausayi ne, latif kenan, sannan mai cikakken sani ne kuma. To a nan ne za mu tsaya mu ga me wannan ayar take magana, wanda ita ma mun fassara ta a ranar ƙarshe da muka rufe wannan tafsiri na Ramadana na bara, amma muka ce in Allah ya yarda, in Allah ya kawo mu shekara mai zuwa, za mu yi bayani filla-filla dangane da wannan aya. Wannan ayar na farko dai aya ce wadda take da alaƙa da aƙida. Aya ce wadda take da alaƙa da aƙida. Wanda ita wannan sura, Suratul An'am, ga wanda suka halarci farkon karatunta da muka fara har muka kai ƙarshen, muka zo kan wannan surai, muna ta bayani akan tana koyar da aƙida ne zalla ita. Aƙida take koyarwa zalla. Saboda haka wannan ayar tana da alaƙa da aƙida. Ƙila wani ya ce to me alaƙa ta da aƙida? Alaƙar ta da aƙida shine tana bayani akan tauhidin rububiyya. Tauhidi na rububiyya. Abubuwan da Allah yake ɓanta da su na tauhidi a matsayin shi na Allah Ubangiji. Shi kaɗai ke yi.
Wannan yana ƙarƙashin wannan shine gani bai riska Allah, amma kuma aikin Allah ne cikin rububiyyar shi yana ganin kowa kuma yana ganin shi ganin na kowa kuma. Akwai maganganu na malamai akan wannan hukuncin ido wannan namu na abin halitta ko na mutum ya ga Allah, shin za a ga Allah ko ana iya ganin Allah? Ina fata an gane. Akwai ra'ayoyi kashi biyu, sannan su ma kashi biyun ɗaya ya kasu kaso kaso. Akwai ra'ayi na ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a wanda shi ya kasu kaso kaso. Akwai kuma ra'ayi na waɗanda ke bin tafarki na mu'tazilawa, wanda su waɗannan ba ta su muke ba, ra'ayinsu shine ba za a ga Allah ba kwata-kwata daga nan duniya har lahira ba za a ga Allah ba. To mu kyala wannan ra'ayi, saboda ra'ayi ne wanda yayi nesa da gaskiya, saboda ayar ba abin da take magana akai ba, ba tana kora ganin Allah ba ne duka, ko a nan duniya ko a lahira, ba abin da take magana akai ba. Ra'ayoyin da ke akwai na Ahlus sunna wal jama'a shine wasu sun tafi akan cewa a nan duniya ba za a ga Allah ba, a nan duniya ba za a ga Allah ba, cewa babu wanda ya isa ya ga Allah a nan duniya. Wannan ra'ayin an samo shi tun daga uwanmu Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, wanda ya tabbata a cikin hadisi take cewa wanda duk ya riya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah a nan duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijin shi, to yayi ƙarya. Take cewa wa fi riwayatin ala Allah, ya ce tace daga riwaya daga wurin Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani, sai ta kafa hujja da wannan aya cewa Allah ya ce fa inna Allah ta'ala qala la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Allah ya ce gani baya riska Allah, shi kuma Allah yana riskar gani. Wannan shine ra'ayin sai da Aisha da wasu daga cikin malamai sun bi ta akan cewa a nan duniya kwata-kwata ba za a ga Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba ganin Allah ya ba, wani abu ne ya gani na daga cikin zatin Allah, amma ba ganin Allah ya karara ba saboda wannan aya. Sai Abdullahi dan Abbas, sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam, sai shi kuma ya saba mata ra'ayi cewa a'a, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, amma ba gani na sake ba kawai kamar yadda zan ganka in ganka ni da kai ga ka gabana ga ni ga ka, in ce wane ne na gani da kunnuwan shi da idanun shi da kan shi da ƙawawun shi da sauransu, ba irin wannan ganin ba. Shi kuma sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ne bi fu'adihi, da zuciyar shi, amma ya ga Allah, an wasafta mai Allah da zuciyar shi ya ganta, ya gan shi. Wannan shine ra'ayin Abdullahi ɗan Abbas da waɗanda suke tare da shi a wannan ra'ayin. Suna ganin an ga Allah subhanahu wata'ala, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da zuciyar shi a nan duniya kenan ko? To wannan kenan. Wani ra'ayin kuma ya ce ai da Allah subhanahu wata'ala ce la tudrikuhul absar, ana nihin gana ne al-absar, gana ne, dukkanin gana ne ba za su iya ganin Allah subhanahu wata'ala. Kamar kai ka ce wannan ayar da aka ce la tudrikuhul absar an yi takhsisin ta da me da wasu ayoyin, ma'ana an keɓance ta da wasu ayoyin, kamar ta zo ne am, ita ayar ta zo ne wadda take shahe komi da kowane irin gani ba zai ga Allah ba. To sai aka samo wasu nassoshin su kuma na Alƙur'ani da hadisai sai suka nuna cewa wasu daga cikin mutane za su ga Allah.
Ina fata an gane. So kenan su wannan ra'ayin suna nihin la tudrikul absaru ay jami'uha, dukkanin gana ne ba za su ga Allah ba, amma wasu daga cikin gananan za su iya ganin Allah. Wane ganane ne za su iya ganin Allah a ƙarƙashin wannan ainihin ra'ayin? Shine gananan da za su ga Allah ranar tashin alƙiyama. Su ne idanu da za su ga Allah na suwa? Na mumine, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin Alƙur'ani. Ya zo a cikin suratul Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar tashin alkiyama wasu huskoki za su yi haske. Huskokin wa? Na mumine ko? Ila rabbiha nadira. Waɗannan huskokin kuma zuwa ga ubangijinsu masu kallo ne, za su riƙa ganin Allah ubangijinsu. A ina kenan? A lahira. A can kuma cikin suratul Mutaffifin shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Allah yayi bayani akan kafirai, ya ce a ranar tashin alkiyama za a katange su, ba za su ga ubangijinsu ba. Kenan ana ganin Allah ko? Inda har za a katange wasu ba za su gan shi ba, kenan waɗanda ba a katange ba fa za su ga Allah. To masu wannan ra'ayin su kuma sun tafi akan cewa za a ga Allah, amma a ina za a ga Allah? A ranar lahira. Sannan su waye za su ga Allah? Mumine kaɗai za su ga Allah. Kenan idan ka ɗauki la tudrikuhul absaru, gana ne ba za su iya ganin Allah ba, ba za su iya riska Allah ba. A ƙarƙashin wannan ra'ayin ba za su gan shi ba kwata-kwata a nan duniya, ranar lahira ma ba za su gan shi ba, sai wa? Sai mumine.
Tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan wanda kuka kalla daga masallacin Bani Kwamasi da ke cikin garin Katsina, wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, ya ɗauki nauyin kawo muku.